Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Sabo da Kaza, wanda masu iya magana suka ce baya hana yanka ta, wanda Sarayya D ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda wannan labari zai kasance. Harabar falo ya biyo ta yana faɗin, "Zo ki ji, saurare ni mana, sai yaushe ne zaki yarda da ni? Ai na ɗauka mun wuce wannan tashin hankalin, na riga da na fahimta. Na kuma gane ban kaura nake yi, ke ɗin ce, ke ce farin ciki na, ke ce duniya ta." Ya tsahirta da nufin ko zan tanka masa. Amma sai na tsuke bakina tamkar da gini yake, ba wai da ni yake magana ba. Ya numfasa tare da fesar da iska sannan ya ci gaba da cewa, "Ki kalli irin yadda Allah ya juya al'amarinsa mana, komai ya kubuce min, da kaina na dinga ƙaryata kalamaina, bai kamata ki ci gaba da nuna ɓacin rai ba. Tunda ubangijinki yayi kishinki, kar fa ki bari ni ma yayi kishina. Tunda ba a miki sassauci wurin yi min ƙwangin biyayya ba." Na yi ƙasa da kaina ina jin hawayen takaici na neman ƙwace min. Ba komai ke sa ni jin takaici ba sai irin yadda bani da ‘yar uwa shaƙiƙiya mace, wacce duk rintsi ba za ta ƙi min adalci ba. Wacce na riƙe tamkar cikin mu guda ta nuna min wata kusar tafi wata ta hanyar fifita farin cikin ɗan uwanta akan nawa, duk kuwa da tana sane da irin zaman da na yi da shi. Hasali ma ita ce kan gaba wurin faɗin haƙuri na yayi yawa, sanda nake masa ya wuce hankali, ita ba za ta ɗauki wulaƙancin namiji irin yadda nake ɗauka ba. Amma da ya fasa kwalbar haƙuri na sai ta shure dukkan baƙin cikin da na haɗiye a hannunsa. Ta bari idonta ya rufe ta ƙi min kara, duk da ta san ita ɗin ‘yar uwa ce mafi kusanci a gare ni. Ya sake nanuƙa ta yana cewa, "Ni na san ke mai yawan yi min afuwa ce, wannan taurin zuciyar ba naki ba ne, ba kuma ta dace da ke ba, kin yi haƙuri da ni, na zalunce ki, na shayar da ke gubar baƙin ciki, na azabtar da ke, na wulaƙanta ki. Amma don Allah ki bani damar da zan gyara, na yarda na yi laifi. Ina kuma son na gyara, amma kin rufe min ƙofofin afuwa." Hawayen idona ne ya ɓalle min cikin kuka nace, "Sau nawa kana yin irin wannan tuban na muzuru, sau nawa ake danne ni saboda kai? Shin laifi ne dan na zo a jinsin mata masu ƙiba, na kuma zama uwar 'ya'ya mata?" Kuka ne ya ƙwace min ƙwarai da gaske. Cikin rarrashi tamkar ba ta ƙadiri irin gudala ba ya ce, "Kowa ya shaida wannan nadamar tawa har zuciyata ce, sannan ai yanzu bisa sharaɗin da aka gindaya mini za mu zauna. Ni na sani sakayya ce Ubangiji ya yi a tsakaninmu, aka juyar da al'amarinmu ta yadda ban yi zato ba. Ina sake roƙonki, kar ki bari rashin kirki na ya sa ki yi watsi da kyawawan ɗabi'unki na haƙuri da sassauci. Ubangiji da kansa ya ce, "Fasbir sabaran jamila," wato ku yi haƙuri, haƙuri mai kyau." Ya sake cewa, a yi wa masu haƙuri bishara. Na zuba masa idanu tar ina mamakin ashe ya san haƙuri ɗabi'a ce mai kyau. A duk tsayin zamana da shi kullum na bashi haƙuri yana bani amsa da cewa bai san da shi ba. Domin shi ba zai yi wani haƙuri ya cutu ba, ba kuma zai yi sassauci ba, sai ya yi mini hukuncin da ya yi nufi ko da kuwa ban yi komai ba, sai dan kawai ya jefa ni cikin kunci da ɓacin rai. Amma yanzu saboda rashin ta ido ya karkace baki yana faɗan falalar haƙuri, domin shi yake so a yi wa uzurin haƙurin. Na hasaso irin tsananin da nake fuskanta ta ɓangaren mahaifiyarsa. Take na fashe da kuka mai sauti domin na sani babu abin da zan yi wa Umma ta yi min adalci. Kishin da take yi da mahaifiyata ne ta tattare ta dawo da shi kaina. Na dinga jin wani irin tashin hankali na shiga ta. Tabbas guduwa zan yi domin ba zai yiwu na tabbata a cikin kunci ba. Sanin kowa ne na yi iyakacin haƙurina, zuwa yanzu kuma na riga da na gama dahuwa da ƙunsar baƙin cikin su, tura ta kai bango. Shi yasa nake takaicin yadda Sakina ta sake dawo da ni gidan nan, gidan da zan iya ƙididdige adadin farin cikin da na yi a cikinsa. Saboda gaba ɗaya ina rayuwa ne tamkar ta baiwa da mugun mai gida. Ya sake ƙaimi wurin rarrashi yana cewa, "Ki yi haƙuri, ki bari yaranmu su girma a gabanmu saboda su samu cikakkiyar tarbiyya da nutsuwa." Na sassauta kukan na ce, "Yaranmu ko kuwa yarana, shin dama kana lissafi kana da yara ne?" Ya ce, "In gudiyo, komai girman laifukana ban taɓa barranta kaina da su ba. Na sani ‘ya'yana ne, jinina ne, kada ki bari fushi ya rinjaye ki mana." Kaina ne ya sara a dalilin baƙin cikin da na sake tunowa. Na haɗiye shi a goyon ciki da kuma haihuwar Afra. Na zuba masa idanu ina kallonsa ina sake hakaito wancan lokacin da ya shuɗe. Idan da wani ne ya ce min rashin arzikin Gudala ya kai ya yi min abubuwan da ya yi min, to zan ƙaryata shi. Sai dai ba na ganin laifin kowa, tabbas son zuciyata ne ya yi min sanadin wahalar da nake ciki. Babu irin hannunka mai sanda da Abba da Sakina har ma da Al'amin ba su yi min ba, akan bai kamata na auri Sadiq ba. Tabbas na gasgata azancin maganar nan da suke cewa sabo da kaza ba zai hana a yanka ta ba. Na goge fuskata wadda ta sake kumbura a dalilin kukan da na yi ni ina yin sa. Ido cikin ido na kalle shi, duk wani tsoronsa a yau ban ji shi ba.
Don haka na sake buɗe dukkanin idanuwa na ina fuskantar sa cike da jarumta na ce, ka yi min adalci irin wanda za ka yi wa Sakina. A yau ba na son ka kalle ni a matsayin matarka, ina son ka yi mini kallon ƙanwarka ne wadda jini ya haɗa ku. Ma'ana nasabar ku ta haɗu ne ta wajen uba, gidanmu ɗaya. Ko ba ka so na, ai za ka yi kishi na tunda dai jinin mu guda. A ko'ina kai mai wakilta ta ne, mai kare ni daga kowanne irin tozarcin rayuwa. Don haka zan faɗa maka cewa mijina mugu ne, azzalumi ne, bai san komai ba sai son kansa. Saboda na haifa masa ‘ya'ya mata guda biyu. Allah kaɗai ya san bala'in da na tsallake wurin cire min cikin da yake na halal kuma mallakinsa. Yana da arziki, amma baya wadata ni. Ya hana ni aiki, ba sassauci ko kaɗan a tsakaninmu. Hasali ma yana ganin tamkar alfarma ce ta saka yake zaune da ni. Kuka ne ya so ƙwace min amma na haɗiye shi. Muryata na rawa na ce, ya sani ina son sa, ya san ina yawan begensa, amma zai iya shafe kwanaki masu yawa bai sauke haƙƙin auren da ke kansa ba. Ba dan baya so ko sha'awa ba, sai dan ya nuna min ni ɗin ce bai da buƙatar hakan daga gare ni, ba tare da tunanin ina cutuwa ba. A hakan kuma yake tsananin azabtar da ni ta hanyar hana ni fita ko da ƙofar gida ne, saboda bai gaskata ni ba. Ya tsananta zargi a kaina, dare da rana a cikin zulumi nake yin sa, sannan ban huta a hannun mahaifiyarsa ba. Don Allah faɗa min, wani adalci za ka tsaya ka yi min a wajen wannan azzalumin mijin da yake neman kashe ni a tsaye, tunda har yau bai wuce ya doke ni ba, ko da kuwa a gaban 'ya'yana ne. Idonsa ne ya kaɗa sosai, tashin hankali ya bayyana ƙarara a dukkan jikinsa. Ya rasa kalmomin da zai yi magana da su ya gamsar da ni. Ya sake tsananta matse ni cikin murya marar amo ya ce, a farko haƙuri zan baki Gudiyo, na kuma faɗa miki irin falalar haƙuri da irin matsayin da mai yinsa yake rabauta da shi, sannan na yi wa mijin naki gargaɗi. Idan ya daina shi kenan haka muke so, domin duk gatan mace duk matsayinta aure shine rufin asirinta. Na sani duk tsiyar da yake miki, akwai kuma abubuwan da zai miki wanda ni a matsayin ɗan uwanki ba ni da damar yi miki so. Ba mahalukin da yake son ya ga 'yar uwarsa a gida da sunan mutuwar aure sai dole. Idan kuma yaki canjawa, to dole babu yadda za mu yi sai dai a raba ku, musamman tunda da zalunci a cikin zamantakewar taku. Hawaye na zuba na ce, ka gazgata ni ba zan iya yi wa mijina ƙazafi ba, ka kuma gamsu akwai cutarwa a zamana da shi? Da sauri ya ce, wallahi Halima na gazgata ki, na kuma yarda ke ɗin adala ce, babu abin da zai fito a bakin ki sai gaskiya. Abu ɗaya nake so ki yi a yanzu dai, dukkanin mu ƴan uwanki kowa ya gamsu ba kowace take da haƙurin da kike da shi a gidan aure ba. To ki ƙara haƙuri, Ubangiji ne yayi nufin kawo miki mafita, shi yasa ya haska al'amarin ki kowa ya gane halin da kike ciki. Ki ƙara haƙuri kin ji, ki ba wa mijin naki damar da zai gyara kusakuransa, ai shi ma yana son ki. Zuciya a dake na ce, to ai ni ba zan iya ci gaba da zaman ba, domin na riga da na gaji, a yanzu na gamsu, na kuma gane babu abin da nake buƙata a aure irin kwanciyar hankali da mutunta juna. Na yafe soyayya, na yafe kyau, na yafe dukkan burin zuciya. Domin su na biyewa na faɗa cikin halin da nake ciki. Na gane mutunta juna da tausayi da adalci irin na shari'a su ne tubalin da ya fi kowanne tubali ƙarko a wurin riƙe aure a cikin salama. Amma ni nawa auren tubalin toka ne domin so, sha'awa, kyau su ne suka farin jayata, shi yasa nake ɗanɗanar kuɗata. Na haƙura ba zan iya zaman ba, na gaji matuƙa, na faɗa cikin kukan da ya kasa ɓoyuwa. Hankalinsa ne ya tashi domin bai taɓa ganin rikici tsantsa ido na irin haka ba, bai taɓa ganin jarumta a tare da ni irin haka ba. Ya sassauta murya sosai ya ce, ni na sani mai laifi ne ni, na kuma yarda da hakan. Me yasa ba za ki bani damar da zan gyara ba? Me yasa za ki kafe? Alhalin Annabi ya ce ku yi wa ‘yan uwanku uzuri sau 70. Da sauri na ce, na tabbatar na yi maka uzuri 70 sau biyu, amma wannan karan ina tabbatar maka wallahi na gaji da haƙurin da babu riba ko kawaici a cikinsa. Idan kuma ka kafe sai ka ci gaba da riƙe ni, to kuwa daga yau zan fara addu'ar Ubangiji ya gajarta min kwana, ba dan na san hukuncin wanda ya kashe kansa ba, da sai dai kuwa yi gari ku ga na ci abin da zai kuɓutar da ni daga rayuwar nan. Ina rufe baki na ga ya zabura ya miƙe da azama sosai yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fice, ni kuma na ci gaba da kuka na sosai ina tunanin na shirya faruwar komai, ko da kuwa zan rasa wanda zai taimake ni. Na dinga hawaye ina tunano matayen da kullum suke cikin fitinar miji, suna kuma da iyaye amma ba za a kai musu ɗauki ba, sai a bar mace tana ta kwankwaɗar baƙin cikin da yake zama ajalinta. Duk asibiti idan ka je ɓangaren masu ciwon hawan jini da ciwon zuciya, mafi yawa mata ne suke cika wurin, ba kuma komai ba ne yake sabbaba musu waɗannan muggan ciwukan ba face baƙin cikin ɗa namiji ko kuma rashin kintsuwar ƴaƴayensu. Lokaci yayi da za mu fahimci gaskiya, aure ibadar Allah ne. Shi da kansa ya tsara yadda zaman zai kasance cikin tausayi, girmamawa da kuma adalci.
Shi yasa ya kewaye shi da tarin dokoki iri-iri, hatta saki ma sai da Ubangiji ya kawo matakai huɗu kafin a yi shi. Amma a yau muna cikin wani irin zamani, akan ɗan ƙanƙanin abu sai ka ji an ce mace je kina sake ki. Saboda yadda kullum darajar aure take sake karyewa, tamkar ba ilimi ne yake faɗaɗa ba. Iyaye, musamman iyayen ƙasar Hausa, ba sa taɓa tsayawa su fahimci matsalar da 'ya'yayensu mata suke fuskanta a gidajen aurensu. Ko zuwa ta yi da matsala, da zarar an tambaye ta shin akwai abinci, in dai ta amsa da eh, sai ka ji an ce tashi ki koma, domin kuwa wata babu abincin ma take zaune. Wai shin abinci shine kaɗai haƙƙin da idan ba a sauke shi ba za a tuhumi miji? A ko ina mace take za ta samu abinci matuƙar ba zaɓe ta yi ba, domin bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Dan akwai wasu haƙƙoƙin da shari'a ta tsara, ba inda aka yi wa mace halacci ta same su sai a wajen mijinta kawai. Amma abun kaico, a yau mata da yawa suna nan babu wannan haƙƙin, kunya da kawaici ya hana su su yi ƙorafi. Da kuma mace za ta buɗe baki ta koka wannan gingimemiyar matsalar, ba za a yi mata adalci ba, sai ka ji ana faɗin wance ai jarababbiya ce, harija ce, mara kunya ce, da sauran sunayen da za ta muzanta ta yi baƙin ciki. Kuma abin mamaki har da 'yan uwa mata a wurin yin waɗannan kalamai. A yau kowa ya san wannan matsalar ta damu mata da yawa, domin kuwa ta zama ruwan dare ba a tsakanin yaran matan ba, ba kuma matasa ba, bare kuma waɗanda suka fara manyanta. Babu abin da yake tayar min da hankali irin yadda maza suke buɗe ƙofofin da matayensu suke hallaka a dalilinsu, musamman idan ba su sauke wannan haƙƙi ba. Wanda rashin kyautatuwar wannan al'amarin manufar auren ma gaba ɗaya ta lalace. Ina zaune a wajen kawai na ga ya dawo, Sakina na biye da shi da kuma Antin Zaria. Suna zama Yaya Abdallah ya shigo, abin mamaki ban ji ɗar ba. Na ganin ya ɗauko min Antin Zaria da kuma ya Abdallah, domin ai ba su ne suke min zaman auren ba. Ba da su nake raba ɓacin ran da nake kwana nake tashi cikinsa ba, ƙarƙari dai su ce ba za su taimake ni ba, idan na kashe aure na to na riga da na shirya wa faruwar komai. Idan har zan iya jarumtar rabuwa da Sadiq, to kuwa sun sani bala'in da nake fuskanta ya kai intaha. Antin Zaria ce ta buɗe zaman da addu'a don kore shaiɗanin da suke laɓe. Cikin rarrashi ta ce, "Haba gudiyan gudale. Na ɗauka maganar ta wuce haka nan. Kowa ai ya san kin yi haƙuri, dukkaninmu kuma ba za mu sake zira ido ba tare da mun bibiyi zaman naku ba. Na sani akwai guraren da duk yanda kuke zaune lafiya da mijinki sai kin yi haƙuri kin kawar da kanki, amma idan kika ga haƙurin zai zama na zalunci, kar ki faɗa wa kowa, ki faɗa min kin ji, ni ɗin yayarki ce. Kin sani kuma na haifi wanda ya fi ki, don haka ni ɗin uwa ce. Idan har kika yi haƙuri wannan maganar ta wuce, ni kuma na yi miki alƙawarin ba za ki sake haƙurin cutarwar da yake miki ba. Ni da kaina zan raba ku, na kuma baki mafakar da su baba suke mana barazanar duk wacce ta kashe aurenta ba ta da gurin zama a gidajensu." Hawaye ne ya balle min, ina jin tamkar na buɗe baki na zayyane musu irin ta'addancin da yake min. Na kalli Sakina na ce, "Kin fi kowa sanin irin azabar da nake sha a wannan zaman. Ki taimake ni ki faɗa musu ko za su ji tausayina." Da sauri ya ce, "Ni da kaina na gamsu ban kyautata miki ba. Sakina ta sani, Ubangiji ma ya sani. To mu bar shi a hakan mana. Ina rantsuwa da wanda ruhina ke hannunsa, na gane kuskure na, na canja, zan kuma gyara. Na yarda waɗannan matayen guda uku su ne shaida akan ba zan ci gaba da yin abin da yake cutarwa a gare ki ba, ko kuma 'ya'yanmu. Ya Abdallah lauya ne, Antin Zaria tana cikin ƙungiyar kare haƙƙin mata. Ga su nan a zaune su ne shaidunki. Na kuma gamsu idan ba su ga canji ba, su yi fatali da zamanmu, su gurfanar da ni a gaban kuliya idan har ban yarda na rabu da ke cikin mutunci ba. Fata na dai a yanzu ki bani wata damar, ki yafe min." Cikin rauni sosai ya ƙarasa wannan magana. Ya Abdallah ya miƙe ya ce, "Halimatu, let gone be bygone. Na rufe wannan maganar, ki yafe ta kin ji? Na sake jaddada miki na kashe ta, Ubangiji ya kiyaye gaba. Anti, ni kam na yi gaba, sai kin fito." Suka miƙe, ita ma tana jan kunnensa har da rantsuwar tabbas idan bai canja ba, wallahi da kanta za ta gurfanar da shi, tunda abin da yake yi tabbas cin zarafi ne. Sakina ce ta kasa yin magana saboda yadda take tsananin ƙaunar mani da ya Sadiq. Shi yasa ba ta maraba da dukkan abin da zai taɓa auren namu. Ta kuma lura a yanzu fushi nake yi da ita a dalilin ina ganin tamkar ta yi son kai ne a tsakanina da shi. Haka suka tafi, ya bi su zuwa waje, bai wani jima bai dawo, ya sake zama a jikina sosai ya ce, "Tashi ki yi wanka mu je ki roƙar mana Antin Zaria ta bar mana su Amna." Kafin na yi magana yaran sun shigo da gudu. Ganin babansu a kusa da ni yasa suka yi turus. Aman ne kawai ya ƙaraso ya faɗa jikinmu yana mana gwalangwatansa. Sanin da na yi yarana suna buƙatar jin ɗumina ya sa na tashi na isa gare su, ai kuwa suka rungume ni, amma sun kasa yin wani kyakkyawan motsi saboda ganin babansu. Na ja su muka yi ɗaki na, suna ta bani labarin Abuja da irin makarantar da suke zuwa, fes suke cikin nutsuwa da walwala.
Tabbas suna samun kulawa ta musamman. Kyawunsu ya yi matuƙar fitowa, kasancewar farare ne ƙal masu dogon gashi irin na Fulanin Yola. Afra kam irin jikina ta yi rugugu sai ta zama tamkar 'yar Turawa saboda farinta da kuma gashinta Bloras kenan. Shigowa yayi yana riƙe da Aman a kafaɗarsa, a ɗarare suka ce, "Daddy, ina yini?" Ya kalle su yana jin takaicin nisan da ya haifar a tsakaninsa da 'ya'yan cikinsa. A hankali ya ajiye Aman ya buɗe hannuwansa ya ce, "Amna, Afra, come to your daddy. Why are you doing this to me? Am I a stranger?" Nan suka isa wurin nasa a sanyaye, ya rungume su yana jin son suna sintiri a sassan jikinsa. Hawaye ne ya goce masa sai faɗin astaghfirullah yake yi a hankali. Ya miƙe ya fita da su, ni ko na bi su da ido. Na kalli agogo, na ga ƙarfe 5 saura na yamma. Na gida ina labarto wa zuciyata wasu al'amura na tushenmu wanda na sani da wanda na ji labarin su. Mai sauraro, bari mu ji tushe. Asalin kakanmu Alhaji Zubairu Lawal Moriki ɗan asalin ƙauyen Moriki ta cikin ƙaramar hukumar Zurmin jihar Zamfara ne, Bahaushe ne kuma Bafulata ne, domin mahaifiyarsa Bafulatanar daji ce, kyakkyawan dattijo ne faritas, ya taso cikin tsari da ƙa'idar tarbiyyar Bahaushen Arewa, mai tsananin riko da dokokin shari'ar Islama. Fataucin dabbobi ne ya kawo shi garin Kano har ta zame masa tamkar gida, domin kuwa sannan a hankali ya kwaso iyalinsa suka dawo Kano gaba ɗaya. ‘Ya'ya biyar mai ɗakinsa Maimuna Adda ta haifa masa. Duk da sun binne wasu da dama a dalilin tana wabi, Hajiya Hafsatu ita ce babba, wato yaya ta ƙwalli. Bata taɓa haihuwa ba, sai dai kuma ‘yan uwan nata ba su taɓa bari ta ga gurbin rashin haihuwa ba. Sai dai kawai motsawar da zuciya za ta yi idan sha'awar ganin jininka ta motsa, amma ba don kukan wani abu ba, domin ‘ya'ya guda biyu ‘yan uwanta suka bata ta goya, sannan kuma ta aurar da su. Dukkan abin da ya shafi yaran kuwa yana hannunta. Ramla da Ashar, mace mai zafi idan aka taɓo ta, mai son ɗinke barakar zumunci, duk inda ta ga zumunci zai samu tawaya yanzun nan za ta yi dukkan mai yiwuwa domin ta ɗinke shi. Sai Alhaji Abubakar Moriki wato Abba shine na biyu, dattijan arziki mai tsananin riko da ƙa'idojin shari'a, masoyin zumunci da kyautata shi. Dukkan karatunsa ya yi shi ne a ɓangaren addini. A ƙasar Sudan ya yi digirinsa na farko a fannin ilimin sanin hadisai. Daga nan ya wuce ƙasar Masar ya sake zurfafa iliminsa akan sanin fannin shari'a da rabon gado. Dukkanin karatun tallafi ne da gwamnatin tarayyar Najeriya. Daga nan kuma sai ya faɗa harkar kasuwancin safarar zoɓo da ƙaro a tsakanin ƙasashen Afirka, sosai ya samu ɗaukaka a harkar, ba ƙaramin nasibi yake samu ba. Domin idan ana lissafa attajirai babu shakka za a saka Alhaji Abubakar Moriki. Matarsa ɗaya Hajiya Saude ana kiranta da Umma, ‘yar asalin garin Yola ta jihar Adamawa ce. Kyakkyawar mace ce faraƙal mai cikakken diri, mai yalwataccen gashi, sai dai gajeriya ce. Mace ce mai izza da jin kai, ta tsani wani ya raɓe su, kasancewar mijinta shine garkuwa a danginsa. ‘Ya'ya shida Ubangiji ya azarta shi da su, biyar ɗin farko dukkaninsu mata ne kyawawan gaske, domin dukkaninsu ita suka biyo, suka samu tsayin mahaifinsu duk da mijin nata ba baya ba ne wurin kyakkyawar siffa. Sai dai ko kusa ba za a haɗa kyawun ‘ya mace da ɗa namiji ba. Sannan farinta da dogon gashinta baƙi siɗik sun shahara, sai ta zamo tamkar Balarabiya. Haka ‘ya'yanta suke farare dogwaye masu gashi, duk irin yadda Ubangiji ya azarta ta da samun waɗannan kyawawan yaran kuma masu lafiya, ita bata gode ba, domin ba abin da take so irin ta haifi ɗa namiji. Hafsat ce babba, wacce ya yi wa yarisu magajiya mai suna Maimuna, sai Juwairiya, Ramla, Sakina, sai autanta da ya ci sunan sahibin ma'aiki Abubakar ake ce masa Sadiq. Kasancewar sunan Abban kenan, ita kuma take kiransa da Gudale. Sai Hajiya Binta Moriki Maman Kebbi, wadda ke aure a Kebbi, tana da 'ya'ya guda uku, Shafa'atu, Adnan da kuma Ashir. Sai Alhaji Sani Moriki Baban Gusau da ya kasance ɗan kasuwa mai sayar da suturu a cikin babbar kasuwar Gusau, a can kuma yake zaune da iyalinsa. Mutum mai tsauri da feɗe gaskiya komai ɗacinta, mara ɗaukar wargi, matarsa ɗaya da yara biyar, Fatima, Abubakar, Maimunatu, Abbas da kuma Farida. Abbas kuma yana tare da mu tun daga karatun sakandare da ya yi a Science Dawakin Kudu da Siya Sadiq, shikenan ya zama ɗan Kano. Duk sa'anni ne da Siya Al'amin kuma duk Gudale ne ƙaramin su. Mahaifina Alhaji Ibrahim Moriki baban yara shine autansu, kusan Alhaji Abubakar shine yayi masa komai tun daga kan hidimar karatunsa har zuwa aure. Ma'aikaci ne a hukumar ilimin bai ɗaya. Mahaifiyata Safiya muna kiranta da Mama, 'yar Kano ce, ta fito daga unguwar Magashi cikin babbar zuri'a. Ina nufin masu haula da yawa ba wai kuɗi ba. Matsakaicin kyawu ne da ita, sannan tana da ɗan jiki da manyan idanuwa dara-dara, sannan wankan tarwaɗa ce, yayin da baba ya kasance faritas. Lokacin da aka auro mamanmu, Umma tana goyon Ramla ne, sosai suke zaman lafiya.
Domin mama tana gama gyara ɓangarenta, matuƙar mijinta ya fita to kuwa za ta rufe ta tafi wurin Umma, saboda a gidansu na gado suke zaune wanda Abba ya faɗaɗa shi, ya zamanantar da shi a cikin unguwar Hausawa 'yan babura. Sosai Umma take jin daɗin zama da mama saboda biyayyar da take yi mata, musamman yadda take hidima da 'ya'yanta. Barin Ramla da barci ne kawai ke raba su. Mamanmu bata cika shekara a gidan ba ta haifa Abdallah, lamarin da bai yi wa Umma daɗi ba, ta ji babu daɗi sosai. Sai dai ba a samu canjin mu'amala ba, kafin mama ta cika shekara 4 ta haɗa yara guda uku duka maza, Abdallah, Azubair da kuma Ammar. A wannan lokacin kuma Umma ta fito da dukkan munanan ɗabi'unta, sosai ta ɗora karan tsana a kan mama da kuma 'ya'yanta. Babban bakin cikinta yanda haihuwa ta tsaya mata cak, ga kuma wata ta zo tana haifar maza duk shekara. Nan gaba hasken da yake ƙofar su zai koma ƙofar Safiya da Ibrahim. Ta fara hana 'ya'yanta zuwa ɓangaren ƙanin mahaifinsu, sannan kuma idan maman ta zo ba za ta ga fuska ba, don abu ƙanƙane zai faru za ta fara habaici, har gobe mijinta shine garkuwarsu. Sosai Umma ta takura wa mama har ta kai ga ta fara fargaba. Haƙurin mama ya sa ko baba bai fahimci halin da suke ciki da Umma ba, sai da tafiya ta yi nisa, shi ma rashin ganin su Ramla a gidansa ne ya kuma lura mama ta rage shiga wajen Umma. Kasancewar shi ma mai son zumunci ne, sai yayi kamar bai fahimci matsalar a wurin matar yayan nasa take ba, yana yi wa tasa matar wayo da dabara ta hanyar cewa ita ce karama, sannan ai ya lura ita ce ta janye jikinta, ya lura ba ta zuwa ƙofar ta kamar da. Ana cikin haka ne Umma ta haihu, again dai mace ta haifa, ko kaɗan ba ta yi farin ciki a zuciyarta ba balle ta yi godiya. Aka yi sunan Sakina babu wani armashi, saboda ta riga da ta ɗora rai akan namiji ne, a dalilin ta yi scanning an tabbatar mata ɗa namiji ne, sai kuma ga kyakkyawar budurwa ta iso. Watan Sakina 10 mama ta sake haihuwar Al'amin. Ohoho, ina wuta Umma ta jefa ta. A lokacin mahaifiyarmu ta fuskanci wani irin tashin hankali da matsatsi, domin an kai jallin da ko tsakar gidanta ya gagare ta fitowa, kullum tana ɗaki, haka ma 'ya'yanta. Sannan duk shaɗantar Umma ba ta yin sa a gaban mai gidanta Abba, musamman da yake mai yawan tafiye-tafiye ne, sai abin nata ya sake bunƙasa. Tashin hankalinta yadda duk tafiya baya bambance tsakanin 'ya'yansa da na ƙaninsa, hatta keke da ya ce baya son 'ya'yansa mata su hau, duk sai ya saya wa su Abdallah kowa da nasa. Haka in dai yana gari to da Abdallah yake yawo ko ina, ɗaurin aure ne ko ta'aziyya ko kuma yawo haka. Duk ɗinkin da zai yi tare yake yi da shi. Haka makaranta ɗaya suke zuwa da 'ya'yansa, shine kuma yake biya gaba ɗaya. Wannan ne ya sake kiɗima Umma, tana ganin tamkar gazawarta ne ya sa ta kasa haifar ɗa namiji. Duk kuwa da ko a fuska mijinta bai taɓa nuna mata cewar 'ya'ya matan da take haifa masa ya gaji ba ko kuma baya so. Duk haihuwa sosai yake murna da hidima, ya kuma zaɓa musu kyawawan suna. Cikin ikon Ubangiji watan Al'amin 10, Umma ta haifi ɗanta lafiyayye sak, ita ya biyo shi ma fariƙal mai gashi, domin gashin har idonsa yake yi. Tun yana jaririnsa ɗan tsurut ne babu nauyi, ma'ana dai bai da jiki. Ga mamakin Umma, Abba bai yi wani zumuɗinsa fiye da Sakina ba, domin har zuciyarsa bai ji yaron nan ya ɗara Abdullah a wajensa ba. Kenan fa shi ba a yanzu ne ya yi ɗa namiji ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.